Abu da Imam Al-Qurtubi ya kawo mai ban sha'awa, da haka sai na ɗauko littafin gaba ɗaya dai in karanto muku kuji, don ku san cewa wato aikin aiki ne. Karkashin walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja, ya ce ga Abdullahi dan Abbas yana cewa inni la atazayyanu limra'ati kama uridu an tatazayyana li. Yace da dama nakan yi ado ga matata, ba dan in je unguwa ba, ba dan in tafi ɗaurin aure ba, ba wai dan yau Juma'a ba, kawai in yi ado in zauna a cikin gida, in sanya turare, in karya hula, ga kaya masu kyau domin matata kamar yadda nake son ita ma ta yi mun wannan. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma uhibbu an tanzifa kulla haqqin allazi li alaiha fatastawjiba haqqaha allazi laha alayya. Yace ba na son dukkan wani haƙƙi na in ce sai ta bani, dan ni ma ba na son kuma ta zo ta ce duk nata din sai na bata. Na san ba zan iya bata nata gaba ɗaya ba, zan yi ƙoƙari in bayar, to ni ma kar in ce sai na nemi nawa 100%. Ina fatan kun fahimta. Wato idan ka ce dole sai ta baka naka haƙƙin 100%, kai ma sai ka yi tunani kana bata nata 100%. Idan kana so ta yi maka ado, to kai ma kana yi mata ado. Idan kana so ta shafa turare, to kai ma kana shafa turare kawai dan ta ji, ba dan ka fita unguwa ba, ba dan ka tafi ɗaurin aure ba. A cikin mu akwai wanda yake zaune a gida baya ado sai in zai je ɗaurin aure, sai in zai fita kasuwa, ko in zai ci ofis. Amma in yana zaune a gida, daga shi sai gajeren wando da babban riga ba jamfa, kanshi ko tajewa bai ba, bai gyara gemunsa ba, bai gyara gashin bakinsa ba, bai goge haƙoransa ba, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba, kawai yana zaune wai aiki a gida yake. In ka ce zuba mun ruwan wanka, dumama mun ruwan wanka, ma'ana za shi ɗaurin aure ko za shi kasuwa ko za shi ofis. Ita ba ta da kimar da zai mata wanka. To Abdullahi da Abu ce yadda nake son ta yi mun, ni ma haka nake mata. Daga nan sai Imam al-Qurtubi ya ce amma zinatul rijali, amma ado na mazaje, fa ala tafawuti ahwalihim, wannan gwargwadon yadda halayensu suka sha bamban. Adon da ake a birni ba shi ake a kauye ba, adon da dan boko zai yi ba shi dan kasuwa zai ba, adon da dattijo zai yi ba shi saurayi zai ba. Ala tafawuti ahwalihim, kowa da irin adonsa. Fa innahum ya'maluna zalika ala al-labaq wal wifaq. Yace babban dai abin da ake so su kware wajen iya ado din, su mazaje in za su yi wa matansu ado, wal wifaq, kuma su yi abin da shi ita matar ta fi sha'awa. Dai idan kai ado da abin da ba shi ta fi sha'awa ba, kila wata ba sa son jan tufafi gau, kai sai ka je ka samu ta shadda gau tana ɗaukan ido, kaga ba za ka burge ta ba. Ga jan shadda, ga jan tabarau, ga jaddara, ga jan takalmi, sai ka tana wasan kunna wuta. Ai ba wasan kunna wuta ake ba. Kila wata bulu take so, kila wata abin da take so mai ruwan toka, kila wata mai ruwan kwai take so, kila wata kore shadda take so. Sai ka tambaya ko shadda ce ka zaɓo guda biyu ko uku, sai ka shigo gida, wacce kike so in saya, wacce tafi burge ki? Idan huluna ne, wacce kike so in saya, wacce tafi burge ki? Qurtubi ya ce kai dai abin da zai dace. Farubbama kana zinatan taliqu fi waqtin wala taliqu fi waqtin. Akwai adan da zai dace da wani lokaci amma ba zai dace da wani lokaci ba. Adan da za a yi da rana ba shi za a yi da daddare ba. Da daddare bayan sallar isha'i na sa wani babban riga har da jamfa da ya ciki, ai sai dai ka samu kayan da za su dace da wannan lokacin. Kuma ana sanyi, ina kai ina sa kaya wanda ba na sanyi ba. Ana zafi sai a ganka da riga sanyi a jikinka, kai ma ka san bai dace ba, duka hada gumi. Komai za ka yi shi daidai dace. Fa zinatun taliqu bi shabab wa zinatun taliqu bi shuyukh wa la taliqu bi shabab. Akwai ado da yake dacewa da samari bai dace ga dattijai su ba, akwai wanda yake dacewa ga dattijai bai dace ga samari su ba. Ala tara anna shaykha wal kahala idza haffa sharibahu liqa bihi zalika wa zanahu. Baka ganin mutumin da ya kai irin shekaru 40 zuwa 50, lokacin da ya rage gashin bakinsa sai kaga cewa hakan yayi masa kyau. Yace amma saurayi wanda bai fara gemu ba, gashin baki ya fito, idan ya aske shi kuma sai kaga yayi muni. Na fata an fahimta. Yace sai kaga yayi muni. Wa idza waffarat lihiyatuhu wa haffa sharibahu zanahu zalik. Amma saurayi idan yana da wadataccen gemu kuma ya datse gashin baki bai tsawo ba, sai kaga hakan yayi masa kyau. Ba ka gana wato kaga Ahlus sunna ne ba wannan littafi. Lalle Imam al-Qurtubi Ahlus sunna ne wato. Yace wa kazalika fi sha'an al-kiswa, haka abin yake wajen tufafi. Fa fi hadha kulluhu ibtiga'il huquq.
A cikin wannan duk ana so ka bata cikakken haƙƙinta. Fa inna ma ya'malu ala labaq, ni dai abin da nake so in ji Qurtubi ya kasance ya gwanance wajen iya ado, wal wifaqi, kuma ya mata irin adon da ita ce take sha'awa. Li yakuna inda imra'atihi fi zinatin tasurruha wa yu'iffuha an ghairihi min ar-rijali. Hikimar cewa kai mata abin da take so dan ita ce za ta gani, sai hakan ya kasance ya dakatar da idanta a kanka, bata ƙetare ka ta hango wani ba. Idan kai adan da baka burge ta ba, sai ta ji tana sha'awar ta ga wannan adan a jikin wani namijin. Idan kai karin hular da ba shi take so ba, sai ta ga tana son ta kalli wani namijin da ya karin hular da shi ya fi burge ta. Idan kai magana wadda ba ita take so ta ji ba, sai ta ji tana son ta ji wata maganar a wurin wani namijin ba kai ba. To shi sa ake so ka kula me take so tun daga zance har tufafi har sa hula har komai, dan kai mata abin da zaka rintse mata ido ba za ta ga kowa ba sai kai. Wannan ka duk abin da malamai suke zana wani addinin musulunci. Wa kazalika al-kuhl min ar-rijali, ya ce to sa kwalli a wajen mazaje, minhum man yaliqu bihi wa minhum man la yaliqu bihi. Akwai wanda in ya sa kwalli zai kyau, akwai wanda in ya sa kwalli zai muni. In ka san ka sa kwalli muni zaka yi, to bai kamata ka sa ba. Fa amma tibu, ya ce amma kaga turare, wasiwak, da aswaki wajen goge haƙori, wal wa fuduli shi'ari, da dukkan wani abin da ya karu kan buƙata na gashi, wa tatahiri, da yan wanka akai akai, wa qalbil azfari, da yanke farce, fa huwa bayyinun muwafiqun lil jami. Wannan ya dace ga dattijai, ya dace da samari, kowa zai turare, aswaki akai akai, wanka akai akai, wankan safe daban, wankan daddare daban. Yace wannan ya dace ga kowa. Yace wal qidabu lishuyukh, ya ce ƙunshi ko dattijai suna iya yi, ina jin wannan dattijai irin da garin su kenan, ko ba haka ba? Wal khatamu lil jami', amma sanya zobe ya dace da kowa, da saurayi da dan tsaka tsaki da tsoho, duk za su iya sanya zobe. Min ash-shababi wa shuyukh zina, wa huwa halyu rijali ala ma ya'ti bayanuhu fi suratul Nahl. Yace sanya zobe ai ado ne na maza, kamar yadda bayanin sa zai zo nan cikin suratul Nahl a gaba can. Thumma alaihi an yatawakha awqati hajatiha ila ar-rajuli, sannan ya kamata in yana zaune da mace ya kiyaye wani lokaci ne take bukatan ɗa namiji, fa yu'iffaha, dan ya kosar da buƙatar ta a wannan lokacin, wa yughniha an tatallu ila ghairihi, ya hana ta leke dan kallo wani ba shi ba. Wa irra ar-rajulu min nafsihi ajazan, in namiji ya ga ya kasa ta wannan ɓangaren, an iqamati haqqihi fi marja'iha, baya iya biya mata buƙatar kwanciya, akhadha min al-adwiyati allati tazidu fi bahihi wa tuqawwi shahawatahu hatta yufaha. Babu laifi ya je nemo magani ya dan kara kansa kwari dan ya gamsar da bukatarsa. Imam al-Qurtubi ya faɗa. Imam al-Qurtubi gashi al-Jami'u li Ahkam al-Qur'an. Wato dan haka malamai da suke bayani akan wannan ba sa jin kunyar su bayyana wa abin da yake ilimi ne ya tabbatar da shi, kuma haƙƙi ne da mata suke da shi a wurin mazajin su. Dan haka ma suke cewa yana daga cikin hikima kar tsoho dan shekara 50 ya ce zai auri budurwa yar shekara 16 ko 17. Domin matsalar da za ta faru shine idan aka ƙara shekaru 20 nan gaba, ko mu ce a ƙara idan aka ƙara shekaru 20 nan gaba, tana da shekara 17, ya zama shekarunta nawa? 37. Shi kuma shekarunsa nawa? 70. Shi sha'awarsa ta ragu, ita kuma ta zo daidai ganiyarta, ba zai iya biya mata buƙata ba. Da haka da tije sai su hakura su samu yan shekara 20, 25, 30 dan a tafi tare, ko ba haka ba? Amma kar a zo kai kai expire, ita kuma tana nan da sauran batiranta suna aiki har yanzu, kai kuma ka riga ka kammala. Shi yasa Imam Ibn al-Jawzi a cikin littafin Saidul Khatir yake cewa in har tsautsayi yasa dattijo ya aure yarinya, ya ce to ya samu abin da zai rinka ba na cin hanci dai ya lallace ta, ya bata haƙuri, amma dai ba zai iya biya mata buƙata. Haka ya faɗa cikin littafin sa Saidul Khatir. Kaga wannan tun shekara 900 da suka wuce manyan malaman musulunci, dan yana da littafin tafsiri Zaidul Masir, Zadul Masir, yana da littattafai na hadisi, shi yake da kutub kitabul mawdu'at, tattara hadisai da aka yi wa manzon Allah ƙarya littafi akan su, da sauran wato littattafai a bangarori daban-daban na addinin musulunci. Wato dai walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Rashin gane haƙƙin da mace take da shi akan ka wani lokacin sai ke sa ka sarar da haƙƙinta, kuma ya kasance hakan ya sa ta cikin wani hali, ko ita ta sarar da haƙƙin mijinta, hakan ya jefa mijinta cikin wani hali.
Amma idan kowa ya gane cewa yana da haƙƙi akan dan uwansa, yadda zaka zaɓi magana mai kyau ka faɗa wata magana matar banza a waje, ba haka zaka yi ba. Zaɓi magana mai kyau ka faɗa matarka. Yadda zaka yi ado mai kyau don wata karuwa a waje, ba haka zaka yi ba, ka yi ado domin matarka. Yadda zaka zaɓi abinci mai kyau, lemo mai kyau na sha, irin wanda yake na zamani, ko na cikin kwalba, ko na cikin gwangwani, ko na cikin leda, ka je ka kai wa wata dan ka burge ta, to ya kasance iyalinka zaka kawo. Idan har muka yi haka, sai gidanmu su gyaru, sai ya kasance kasuwar karuwanci ma ta mutu gaba ɗaya. To amma sai kowa tsakanin maza da mata ya tsaya tsaye, ya gane akwai wajibi a kaina, dole in sauke. Ita mace ta ji akwai wajibi a kaina dangane da abin da ya shafi mijina, dole in sauke wannan wajibin, ya zan yi in gyara? Miji ya gane haka, to shikenan sai komai ya abin nan. Amma idan ya kasance mace ta kasa yi wa mijinta wannan, ba ya da tsoron Allah, idan wata ta yi masa a waje, sai ta ƙwace miki miji, ke kina zaune a gida. Da haka ya kamata a yi wannan. Sai ta ƙwace miki miji, ke kina zaune a gida. Haka kai ma namiji, idan ka kasa yi wa matarka wannan, sai wani ya ƙwace ma mata, kai kuma kana zaune a gida, haka baka sani ba. Duk irin wannan yana faruwa. Da haka duk abin da ka san matarka za ta yi sha'awa, ka kiwace shi don ka mata. Dai idan ka ki mata fa da ganganci, to za ta yi sha'awar wannan ta hanyar haramu. Illa iyaka in mai tsoron Allah ce, kira tsoron Allah ya katangance ta, in mara tsoron Allah ce kuma babu yadda ka iya. Allah rufa mana asiri. Allah shiga katanga, Allah ya sanya katanga ƙarfe tsakaninmu da dukkan ayyuka na fasadi. Ubangiji ta'ala ya wadatar da mu da halal ta yadda ba sai mun je ga haram ba. Ubangiji ta'ala ya ce walil rijali alaihinna daraja wallahu azizun Hakim. Sai.